أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda aka ga wannan karatu ko wannan ɗan tattauna da muke so mu gabatar a taƙaice, tsokaci ne game da batutuwan da suke yawo musamman yanzu a midiya game da kadiyar wato jami'o'inmu na Najeriya, musamman jami'ar Sir Abubakar Tafawa Balewa wanda ake ce mata ATBU nan Bauchi, wanda ɗaya daga cikin malaman Wahabiyya Mansur Isa Yelwa yake jagorancin sallan Juma'a a cikin wannan masallacin. Kamar yadda aka sani, jiya mun ga bidiyoyi daban-daban. Bidiyo na farko mun ga bidiyo wanda aka turo mana, an ce na'ibinsa ne ya sanar da cewa shi Mansur ba zai sake yin limanci a wannan masallacin ba. Bidiyo na biyu kuma sai muka ga gashi shi ma Mansur ɗin da kansa ya zo Bauchi, ya hau kan mimbari yana maganganu wa'inda a wa'innan maganganun abubuwa ne wanda na ce sun yi kama da abun ba da dariya ko kuma sun yi kama da drama. To amma alhamdulillahi, duk abin da ke tabbatarwa shine tsare-tsare da mutum zai yi ya ji tsoron Allah. Kai Mansur, ka ji tsoron Allah. Wallahi kana daga cikin wanda da ake yawan kyauta maka zaton cewa ka fara yin hankali, duba da farfara ya same ka, kuma ana tunanin ana kyauta zaton ka da alaka da almajirai. Ko yaya ne alakan ka da Alkur'ani ya kamata ya gadar maka da tsoron Allah. Amma ba ƙaramin abun kunya ba ne ga wanda yake da awan karanta Alkur'ani a harshensa, amma ya zamto zuciyarsa tana iha'i ta hanyar zantuttukansa akwai lahani da suke ishara da cewa wannan mutum ne wanda bai tsoron Allah. Abin da ya faru, da yawa wasu suna ganin labari ne, wasu daga cikin uwa sun mun magana, duk da cewa na ga maganan farko a sama-sama ne. ‘Yan uwa da dama sun isar da jawabi wanda da ba buƙatar ni sai na yi jawabi. To amma duba da cewa a mahallin yin bayani bai kamata a wuce bayanin ba, na ga cewa dole in ƙara yin bayani akan abin da yake akwai. Mun ga bayanai hatta daga jami'a sun yi fitar da irin nasu bayani. Bayan abin da ya faru na jawabin da ya yi, jami'ar ATBU ta ba da bayanin da ya wanke wa mutane da yawa zuciya. A hawansa mimbari cewa ya yi, daga yau ya aje jagorancin limanci a masallacin ATBU. Wannan ba abun mamaki ba ne, don Malam Mansur ya aje limanci a masallacin ATBU ba zai hana sallah ba, kafin shi ana yin sallah. In ba manta ba, Bauchi ɗin nan ana ta tattaunawa tsakanin malamai wanda suke na Wahabiyya akan cewa wasu ne suka yi kutungwila, hasali ma suna tuhuman cewa ku ne kuka yi kutungwilan cire Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. To yanzu gashi kun zo wajen. To da ya zo ya ce ya janye, ya daina yin sallan Juma'a wajen, ba mamaki. Dama kowa yana ganin cewa abu ne na lokaci, ba gadan wajen kai ba, ba a haife ka wajen ba, ba tsirowa kai a wajen ba, kuma sannan ba kai limamin ba malamin musulunci ba ne a wannan makaranta. Makaranta ne da ake karantar da abubuwan da ya shafi kimiyya da makamantansu. To tun da kai a wannan lokacin ka samu girmamawa daga kwamitin shura na makarantar sun ce ka zama liman, to wannan ai ba abun mamaki ba ne ba. Da ka fito ka ce ka janye, da za ka ji tsoron Allah, ba midiya ma ya kamata ka hau mimbari ka ce mutane ka janye ba, in dai ba fitina kake so ka haɗa ba. Wajen da ya kamata ka, ta yanda aka naɗa ka nan ya kamata ka je, ai ba midiya ba ne suka naɗa ka. Tun daga wannan lokacin da aka ce ya ce ya janye, sai muka fahimci tactics ne wanda suke amfani da shi na haɗa manyan mutane da shugabanni da awam ta yanda za su hana yin adalci da kuma rikitar da lissafi. Domin magana ne na takarda, takarda ta baka cewa kai limami ne a wajen. La'alla ma a cikin asharat alaf wanda suke cikin midiya da ka yaɗa musu ba su ma san cewa akwai masallaci a ATBU ba. Amma me dalilin da ya sa kawo maganar midiya? Ya kawo ne saboda abu ɗaya, shiri ne da kitsawa wannan. Duk da cewa wannan bai shafe mu da abin da ke baɗini ba, amma a zahiri abin da ke tara, wato ka haɗo mutane ne da awam, amma wa ka ɗaga musu hankali, ba su san menene abin da ke ƙasa ba, ba su san me ya faru ba. A'a, malam ya bar limanci, ba a kyauta malam ba, a'a, wane ne bisi, wane ne kaza, wane ne kaza. Kaga an rikitar da lissafi, wanda wannan lissafin an yi kwanakin baya a Kano irin wannan lissafin, kuma ba ta yi amfani ba. Domin ƙarshe abin da ke ishara tana ƙara kunyata mutum ne, ta nuna masa ƙaryar da yake kai. To mun ji cewa ka ce ka aje limanci, limanci ba wanda zai takura maka. A wannan wajen kullum ana sallah, ko ba kullum kake wannan wajen ba. Wannan bai shafe mu ba. Idan Malam Mansur ka ce ka bar limanci, limancin ka kai ka bari, shikenan.
To amma abin da ya biyo baya a cikin jawabin, ko kunya, na yi mamaki, wani irin audacity kake da shi ka kalli mutane a wannan wajen? A wajen akwai yan ɗariƙar Tijjaniya, tunda an ce an ba su filin masallaci ne, ba a ba su masallacin ba. Amma kana ƙarara kana kama suna, kana cewa abin da ya sa ka bar limanci, yan ɗariƙar Tijjaniya an musu approval na fili don su je su gina masallaci. Ya Rasulallah, gina masallaci fa, ilahi, ba fa an ba su je su gina coci ba, ba an ba su je su gina gidan ruwa ba, ko kuma wajen mashaya, a'a, da su gina masallaci. Saka kai wannan ne ya kuntata maka rai kar a gina masallaci, saka kana sanar da mutane kai resigning. To abin mamaki, yau in kai resigning da yan ɗariƙa su gina masallaci, ai ko kabari aka saka ka ba za su bari ba, za su gina masallaci. Kabari in an saka ka, domin kafin kai ɗariƙa suna wazifan su, kana nan za su ci gaba da yi, kuma bayan ka za a ci gaba da yi. Ba limanci za ka bari ba. In yau za ka fito ka ce ka ridda, wallahi ɗariƙa za su ci gaba da zikiri, za su ci gaba da salatin Annabi, za su ci gaba da la kuma za su ci gaba da yin sallah. Ashe aje limancin ka bai da alaka da barin wazifa masallaci, bai da alaka da kuma barin yan ɗariƙa su daina abin da suke kai. To wannan maganar ya sa dukkanin wani musulmi mai adalci, har wanda ba musulmi ba, sun jajanta mana irin cutar da ɗalibai da ake a makarantun jami'a na Najeriya. Mun san a ATBU akwai masallatai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Akwai masallaci a Old Site, akwai masallaci a New Campus, akwai a Old Campus. Amma abin da zai baku mamaki, duka malaman Wahabiya ne suke yi. Na'ibinka da yake wani masallaci bai je yayi a lokacin da kake cewa ka janye, wai dalilansa na farko haɗin kai, kar a ce in an ba wa 'yan Tijjaniya da a zo a ba ma 'yan Izala, da a zo a ba ma 'yan Shi'a, da a zo kamar wannan mimbarin ba mimbarin Izala ba ne ba. Zaka bagarar da mutane ba zaka bagarar. To abin tambaya anan, mun ji labari ka ce eh ka bari dan kada 'yan ɗariƙa an musu approval na fili. Yanzu Malam Mansur, ko kuma in ce Mansur Isa Yelwa, dan Allah kai wane ne a matsayinka na waye a garin Bauchi, a matsayinka na waye a cikin wannan makarantar? Wani iko kake da shi? Kai ɗin nan kanka fa ɗauko kai aka saka ka a wannan wajen. Kuma abin da zai baku mamaki, kar ka zaci cewa yayi maganar nan dan Allah ne. Ga bayanin ɗaya daga cikin hukumar makarantar ya fito ya magana, ya ce ba su ba da wannan makarantar ba, maganan ma'ana approval na wannan masallacin ba, sai da ya zamto kafin nan ma sun ba wa Izala, sun ba wa Izala, an ba su approval kuma ma har sun gina. Sannan yake cewa he da suka tura wa shura ta iza shuran dai ta makarantar, wanda su ne suka ɗaura Malam Mansur wannan limancin, su suka ba da iko ma 'yan ɗarikan Tijjaniya su je su gina masallaci. Ya manta cewa shi ɗan Izala ne, yana sanar cewa shi ɗan Izala ne, kuma yana jagorantar 'yan ɗarikan shekaru kusan 20. Duk wannan jagorantar babu wanda ya taɓa fitowa ya ce kar a bi ka sallah. Amma yanzu kai kuma ka fito kana da cewa baka ma yadda kai sallah a wajen ba in su za su yi sallah. Ni tun da nake ban taɓa ganin fatawa ruɗaɗɗiya irin wannan fatawar ba. Da yawa dai akan ce kar ku bi wani sallah ne, amma cewa ba ma zan yi sallah a makarantar da ta yadda ta ba ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya dama su yi sallah su gina masallaci, ban taɓa jin irin wannan fatawan ba. Da 'yan izalan, hatta wanda suke da mummunan aƙida, kai ko Kiristoci ba za su ce in gari da masallaci ba za su yi sallah a cocin su, ai ba za su yi bauta a cocin su ba. Amma kai ka zo kana so ka kawo sabon fatawa, duk makarantar da za ta ba da dama wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya su yi sallah, to kai kuma za ka ƙirƙiri sabon fatawa ta hana musulman ciki sallah kenan a ciki. Domin yanzu duk mabiyanka in suka yi irin naka, ɗayan biyu ne: in ma su bi ka Kano su je can su yi sallah, tunda yanzu kai ka koma Kano. Wanda kake a Bauchi, ko su bi ka Bauchi su je su yi sallah, tunda yanzu kai ka koma cikin garin Bauchi. In kuma ka sake gaba kai Abuja, za a bi ka can ayi sallah. Ma'ana dai yanzu kana so ka kawo sabuwar wani tsari ne wanda wannan babu shi a cikin sunna, babu shi a cikin Alƙur'ani. To ala ayi hali, kamar yadda na faɗa, hukumar makaranta ta fitar da cewa wannan ƙungiyar da suka nemi a basu fili, 'yan ɗariƙan Tijjaniya suka musu approval, sun yi wa Izala approval before wa'innan 'yan ɗariƙa. Na biyu, wannan Izala da suke wannan makarantar, kai kujeranka na Izala kake kai, wancan makarantar wanda ake shi ma Izala ne suke kai. Mun san wanda suka gina shi, mun san wanda suka yi aikin, ba Izala bace ta gina, kuma an gina wa makaranta ne, ɗaya ma da kuɗin makaranta ne, MSS ɗin makaranta. Amma kai kake ciyar ɗin abin da sanin cewa fa kai ɗan Izala ne, kai baka yadda da sufaye ba, Aƙidar ka ga irin aƙidar ka, aƙida ne na kitabut tauhid, aƙida ne na takfir, amma duk da haka inda suke bin ka sallah. Ku fahimci wani bayani a cikin maganarsa. Wasu da suke cewa a wallahi wannan malamin la'alla ga abin da yake nufi, ba bai baya son a ba wani ɗariƙa ba ne. Dan na ji ɗaya daga cikin masu kare shi, ko muryarsa ne, Allah alamu, ya je yana hira akan batun maganar makarantar cewa a su yanzu wallahi malam ba burinsa wai dukkan ɗan ɗariƙa su yi sallah ba ne, a'a, burinsa shine ya zamto wannan makarantan kar ta zamto silar rarraba kan musulmai. An ba wa ɗariƙa, da za a ce da ba wa shi'a, da za a ce da ba wa kadiriya, da za a ba wa ƴan ƙur'aniyun da shauransu. Sai na yi dariya. Abin da ya sa na yi dariya, idan kai adali ne, ai ba haka za ka faɗa ba. Sai kai da ka hau mimbari sai mu ji ka ce daga yau na sauka a wannan kujeran da sunan limanci. Rashin adalci irin naku shi ya ja wa'innan mutanen suka je neman masallaci, domin masallacin Allah kun hana su la ilaha illallah, dole su je su samu masallacin da su la ilaha illallah. To tunda haka ne, daga yau ni na bar wannan, a nemo batijjani ya zo jagoranci sallah. Kaga wannan shine ka haɗa kan musulmai. Amma yanzu ana ta yawo, da ka riga ka yi sabal da baka ka ce ka soka, yanzu ba ta ce a'a malam ya ce wallahi ba zai dawo ba sai an gyara. A'a, tunda ka sauka yanzu, kalmar ko ba za ka dawo, wannan wani dabara ne, wannan kuma ya rage naka. Makaranta su duba wanda ya cancanta. Za mu tura application na malamai daban-daban wanda su ma suna da yanci su yi, yan Bauchi ne. Hasali ma mu kamar mu makarantar ma sunanta ma an yi dan karrama dan Tafawa Balewa. Kaga za mu nemo a Tafawa Balewa, za mu zo da su su zo su yi sallah, da su zo su yi sallah. Saka a matsayinka na wanda kake so kai adalci, sai ka ce daga yau mun ji makaranta ta approval ma 'yan ɗariƙan Tijjaniya a masallaci. 'Yan ɗariƙan Tijjaniya, nan ba masallacin ku ba ne, me zai hana ku zo kuna wazifa a nan? Mu raba limancin mana, yanda kuka shiga kuka yi a Abuja, a Abuja haka kuka je kuka yi. Professor Ibrahim Makari, kafin shi limamin masallacin Abuja nan sufi ne, bawan Allah ne, Sheikh Musa. Yana rasuwa da kuka ga an kawo prof, capacity ta ya capacity, sai ka ce a ku ba ku yadda ba ma, kuka sa aka dinga liman 1, liman 2, liman 3, liman 4, liman 5, kuka dinga jera limamai. Yanzu da aka ce Professor Ibrahim Makari shine chief imam, national imam na Najeriya, da su ce maka ƙarya ne, wa ya gaya maka? Amma duka wa'inda aka kawo ba wani ɗan ɗariƙa da ya fito ce a'a mu ba mu yadda ba. Me yasa? Mu zuciyarmu a watsake yake akan irin wannan abubuwa. Ku ne kuke da zuciya na takfir, ku ne kuke da zuciya wacce take ganin hantan mutum da jininsa. Dama da za Allah zai baku dama da kun dinga switching din rayuwar mutane. To abin da nake so ne kira akai a nan shine ku sani cewa makaranta na ATBU abin da ta yi na ta ba da dama wa 'yan ɗariƙa su gina masallaci, wannan kaɗan ne daga cikin haƙƙin da ya kamata a ce tuntuna an wuce da shi. Ana ba kiristoci dama su gina coci, ana ba ma 'yan izala dama in an gina masallaci da kuɗaɗen ɗalibai da kuɗinmu na MSS za mu biya, amma sai a je a gina masallaci a ba wa izala. Duk masallatan da ake yi kitabut tauhid suke karantawa, usul salasa suke karantawa, wanda wannan littattafan kafirta mai yake kaɗan. Duk rikicin da ake na kashe musulmi a Najeriya daga wannan littattafan ya taso, kitabut tauhid da usul salasa, wanda in ka tafi ƙasashen da aka ci gaba sun haramta karanta wannan littattafan. Ka tafi irin kasan su Morocco, tafi irin kasan su Misra, ka tafi ƙasashen da su rikici ya gagara cinyewa, hatta Saudi Arabia suna so su janye wasu daga cikin wannan littattafan, amma su ake karanta a jami'a. Ya kamata jami'o'i su mai da hankali su gane cewa su fa ba jami'a ba ne na wahabiyanci, jami'a ta dukkanin mutane ne, da musulmi da kirista, ɗan ɗariƙa ne, ɗan shi'a ne, ɗan izala ne, waye ne, kowane aƙida haka ne. Abin da ya kawo mutum ya je kawai shine sallah da lazimi da abin da yake gabansa. Idan mutum ya zo ce ga addinin sa, matukan ba sukan wani yake ba, to a bar shi yayi. Dan ɗariƙa la ilaha illallah da muke ba ma sukan ko a ciki, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa in qulta hazzal wird nahj Muhammadin, aqulu na'am, wirdi li nay safai fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghayrihi fa wirdi li da'il abdi ayn dawai. Wirdin da muke la ilaha illallah ne, sai istighfar, sai sata annabi, babu zagin wani, babu suka. Amma batun maganan cewa wai ka sauka ne domin a haɗa kai, na farko kenan. Na biyu kuma domin kar a zo a rarraba kai a bawa ɗan ɗariƙa, ɗan izala, dan Allah ya kamata a ji wannan magana a bakinka. Masallacin da ka tafi Kano, ga masallaci a hannunka, ka je Kano Masallacin Juma'a ne na musulmai gaba ɗaya, ɗan Izala na limanci, ɗan ɗariƙa na limanci, baƙadire na limanci a wannan masallacin, masallacin Hizba ne. Kowa ya ji rikicin da aka yi. Kuka zo kuka gina naku masallacin a jikin wannan masallacin, kuma wannan masallacin kai kana daga cikin limamanta, wanda da yawa ma wasu suna zargin wannan maganan na saukan fa dama tun tuni kana neman hanyar da zaka silale kamar yadda ba a biya da gwabi, haka wasu ke zargi. Dan na ga wasu suna ta rubutawa sun ce ba wani abu ne yasa Malam Mansur ya fito da wannan salon, a'a, shine Malam Mansur yana son ya silale, la'alla yana shan wuya yau a can yau a can, nan ya ga fahimci cewa bai yi ba, to shine ke so ya tare a Kano, sai ya kirkiro wannan magana. To amma ala ayi halin mu ba za mu ɗauki irin wa'annan zargin ba, amma dai wani lokacin kaji ana faɗin maganganu ba za ka ƙaryata ba, domin wani baka san me ya sani ba yake faɗin irin wannan magana. Amma masallacin da ka je a Kano, wanda yanzu da ita ne kake tutiyan, in ka bar wannan can zaka koma can ɗin, ko a satin nan na wuce, wallahi ga masallacin Juma'a, a jikin masallacin Juma'a ka zo ka gina wani sabon masallacin Juma'a, har sai da aka yi rikici kai ya ku ya kuma ba sai da aka kai ga su har su Malamin Daurawa suna cewa ba su yadda ba, kowa ya ji abin da aka yi gidan rediyo. Ƙarshe aka shiga aka sasanta, aka yi iya ƙoƙarin. To tun da haka ne limaman da suke tsarin can, Batijjani, Bakadire, ɗan Izala su zo su yi sallah, kuka ce allan fir ba ku yadda ba. Ƙarshe haka aka bar muku, kun kashe masallacin musulmi, kun gina masallacin ƙungiya, kun gina masallacin ƙungiya. Yau wannan a kankin kanka ne, ba mu je ga ƙungiyar Izala ba, a'a, masallacin da ka je ma in dai dan rabon kai ne, can ne ya kamata ka fara bari, can ya kamata ka fara bari. Balle hukumar makaranta ta faɗa abubuwa guda biyu wa'inda sai da na ji wani iri a raina. Mai magana da yawan hukumar makaranta ya ce wannan masallacin da aka bayar ba an ba da shi ba ne don a yi sallan Juma'a, an ba da shi ne kawai saboda 'yan ɗariƙa samu wajen da za su na ibada, domin ana yawan samun wato tsaiko wajen in suna yin wazifa. Muna jin labaran wasu makarantu kamar nan Gaɗau, mun ji labarin wasu ma suna wazifa aka zo aka ɗauke su aka yi jifa da su. Mun ji labari an ce wasu ma suna wazifa aka shigo da duka da duka da wasu malaman kuma an san su. Kawai mutum yana wazifa, la ilaha illallah, ba ruwanka da mutum, addininsa addininsa ne. Yau da sun haɗu ne suna kiɗa, wannan malamin bai sai zo ba. Domin san irin wannan abun yana faruwa. Wannan rashin yancin da ba a ba su yasa suka yi rubutu a makaranta. Makaranta kuma ta ga cewa to duk yanda za ta yi wa innan masu zuciyan wato cin zuciyan mutane da shan jini din sun hana ta, sai ta ce to ga hanya mafi sauƙi, a ba su dama. Ashe ma kafin ma a yi approval wa 'yan ɗarika, an yi approval wa Izala akan masallaci. To shine sai aka ba su wannan dama. Kai kuma sai ka fake da wannan daman, sai ka ce ai shine ma da yasa sai an bari shi mai wanda ya zo yana magana, ko muryarsa ce, ina jin muryarsa ce, kai ina jin muryar Mansur ne yana cewa wai yanzu fa nake sauraron muryar shi, dalilin da yasa kar yanzu sallan Juma'a a zo ana Juma'a yan ɗarika su ware, amma in dai za su zo suna yin ibadan su a yi Juma'a tare babu matsala. Wannan maganan ka ji tsoron Allah, aka maka Allah, ka ji tsoron Allah. Ba fa masallacin Juma'a ka ba su ba, kai ma ka sani, wallahi ka sani ba a ba su masallacin Juma'a ba. Kuma inda adalci da wa 'yan ɗariƙa, ba Juma'a ya kamata a ba su ba, gina musu ya kamata a yi, ba fili da a ce ku je ku gina ba, da kuɗin MSS da suke biya shekaru aru aru. Amma duk da haka muna mika godiya da jinjina na musamman ga shi BC na makarantar ATBU. ATBU makaranta ce da take ɗauke da sunan mutum mai daraja, shi ne Abubakar Tafawa Balewa, kuma ya ba da gudumawa wajen ci gaban Arewa. Sannan kuma makaranta ne ta fitar da mutane daban-daban masu kima da daraja. Sai aka samu wanda ya san darajar al'umma, ya san kuma haƙƙin ɗan adam da 'yancinsa, ya zo yana yin abin da ya kamata. To ba abin da za a gaya maka shine muna ƙarfafan gwiwarka, kuma muna sanar da dukkanin malaman da ke cikin garin Bauchi, musamman sufaye 'yan ɗariƙa na Kadiriya ne da kuma fannin Shi'a, dukkaninsu su ba da sunannakin malamansu, su rubuta a ƙungiyance, a hikimance, ko kai takarda. Yanzu da shi Malam Mansur ya sauka, to a kai takarda na neman limanci, tunda shi ma ba lecturer ba ne a wajen, ba full lecturer ba ne a wannan wajen. Yanda nake dan gari a wannan wajen, haka shi ma yake dan gari, la'alla kusancin unguwa da makamantansu. In kuma kusancin unguwa ne, mu ai sunan na ce muku sunan makarantar ma sunan Tafawa Balewa ne, kuma kaga mu yan Tafawa Balewa ne, ko ba haka ba? Kuma abun bakin ciki, Wanda ni na jima ina tunani, na yi iya tunani, kai har sauran limaman masallacin mu na da sai da tambaya, dan Allah kun taɓa ganin Malam Mansur ya zo sallan Juma'a a masallacin mu? Suka ce wallahi ba su taɓa ganin shi ba. Kuma ni ban taɓa ganin shi a masallaci na ba. Idan har san haɗin kai kake, yaushe ka taɓa zuwa ka bi ni sallah a masallacin ran Juma'a? Yaushe ka taɓa zuwa kai? Amma kai muna nan yan ɗariƙan mu suna bin ka. To bari ka ji sabuwar fatawa, kamar yadda ka zo da sabon fatawa, bari mu baka irin awunka. Duk wani batijjani, ba batijjani ba, duk wani sufi wanda yadda da iyayen Annabi ba a sukansu. Duk wanda yadda da girman sahabban Annabi, ya yadda da girman ahalin Annabi, yake son su. To Malam Mansur ya nuna cewa bai yadda ku yi sallah a jami'a ba, sai dai in ana so a yi sallah dai a zo a bi shi. Wallahi kar ku bi sallah. Idan dai da irin wannan aƙida ce, ba zan bi wanda ba zai bi ni sallah ba. Domin wannan yana daga cikin hadisin nan na manzo Allah sallama, man qala li akihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce dan uwansa kafiri, to ta koma kansa. Matukar Malam Mansur bai janye wannan maganan ba, yan ɗariƙa a duk inda kuke, in ya hau minbari, to ku tashi ku ce yayi sallarsa, in ya idar kuma ku zo ku yi sallar. Domin ba yanda za a yi shi ya nuna cewa ba kuma kai ku yi sallah ba, ko ba ku ce ku da ku ja shi limanci ba. Kawai kun ce za ku yi sallah ne, ba ku ce kuma kar mutane su je wajen shi ba. Amma shi yana da awar makarantar ma ya daina jagorancin sallah, dan in ya jagoranci sallah da a ba ku dama ku yi sallah, sai in an hana ku yin sallah tukunne ya zo yi sallah. To wallahi tallahi duk wani musulmi wanda ba wahabi ya ba ne ba, me irin wannan aqidan, bin shi sallah hadari ne. Dan da yanda muke maka kallo, muna ma kyakkyawan kallo, amma daga wannan rana kamar ta yau, ka fito ka janye wannan maganan da kai. Idan ka janye, to muna fatan Allah ya fi maka. Amma in baka janye ba, asirinka ya tono tsirara tsirara, miraran yanzu muke kallon ka tsirara. Kuma duk wani lumbu lumbu da kake yi za mu gane. Kuma kirana na ƙarshe ga 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ku sani duk mai aƙidar cewa iyayen Annabi 'yan wuta ne ba mutumin kirki ba ne, ko waye shi wallahi. Duk mai aƙidar cewa manzon Allah irin shi ne, wallahi la'ananne ne, maƙiyin Annabi ne. Duk mai aƙidar cewa manzon Allah ba zai cece shi ba, ko Annabi ba zai taimake shi ba, ko Annabi ba shi da amfani da zai amfani da shi, wallahi wannan tsinanne ne, tsinanne ne, jaki ne, wallahi jaki ne. Duk wanda zai ce Annabi ba zai taimake shi ba, wallahi jaki ne. Duk wanda bai neman taimakon Annabi, kun ji na ce muku wallahi wallahi jaki ne. Kai, Allah ya isa wa jaki ma, don jaki ya fi shi kima wajen Allah. Domin duk dabbobi sun san wane ne Annabi Muhammadu. Kawai wanda suke da nauyin kunnuwa, shedanu, su ne ba san waye manzon Allah ba. Duk wanda zaka ga yana raina ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya soki Imam Ali, ya faɗi abin da ya ga dama, wannan makiyin manzon Allah ne. Kaga suna zagin sahabban manzon Allah sallama. Duk wanda suka so yau su yabi Imam Ali, su zagi Sayyidina Abubakar, gobe su zagi Sayyidina Umar, haka da ga suna canki cankin zaɓin sahabbai, sai in sahabi abin da ya daidai da su, wallahi wa'annan makiyan Annabi. Saka muna kira daidai da ku, ku sani cewa a mu a wannan irin wayannan abubuwan shi yake ba mu haɗari. Duk wanda ya bayyana wahabiyanci ƙarara, ya nuna mana ƙiyayya ƙarara, to kar ku zama wawaye, kuma ku bayyana hayyacinku cikin hankalinku. Kada mutum ya zo ya cuce ku yau da hannun hagu, ya kuma so ya zo ya sake ba ku zuma mai dafi da hannun dama. A'a, a irin wannan duk wanda kuka yi makin ɗinsa, to kar ku bar shi. Ku san yadda ku mu'amalance shi, yanda yake mu'amalantan ku. Wannan ba laifi ba ne a nassin Alqur'ani, ba laifi ba ne a nassin hadisi. Kun sani cewa ba ma kafirta musulmi, amma duk wanda ya kafirta mu, to ba za mu yadda da musuluncinsa ba. Wannan shine sharadi. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani. Insha Allah inda ƙarin bayani da bidiyoyi za mu zo mu saka su. Wa sallallahu alaihi wa Muhammadin wa alihi.